Akwai darussa da dama da Allah ya rufe wannan sura da shi, wanda kuma darussan nan kuma da yawa kamar wani sakamako ne ake faɗa mana ga abubuwan da ya gudana a baya, da kissar Annabi Musa da Fir'auna, da kissar kuma na kissar Musa da Fir'auna, da kuma kissar Qarun da kuma Annabi Musa. Allah ce tilka darul akhirah, wancan gida na lahira. Eh, aka ce wancan gida na lahira. Allah ce na ja'aluha, muna bayar da shi, gida ne da muka sanya shi gawa. To sai ka saurara ka ji kana ciki ko baka ciki. Masanya wancan gida ne lillazina la yuriduna uluwan fil ard, ga waɗanda ba sa nufin girman kai da ƙetare iyaka a nan duniya, wala fasada, kuma ba sa nufin ɓarna da ta'addanci da abu da bai kamata ba a doron ƙasa. To wancan gidan da mutane ne irin waɗannan. Me yasa Allah ya kawo la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada? Domin ya gaya maka cewa Fir'auna bai samu wannan gidan ba, Qarun bai samu wannan gidan ba. Domin Qarun ina cikin yuriduna uluwan an ji a baya, mutum ne mai girman kai. Fir'auna kuma ina nufin barna a doron ƙasa. To ko ka ce ma da Fir'auna da Qarun sun haɗar da girman kai da barna. Girman kai da barna shi ya haramta musu gidan lahira. Ko mutanen Makka kuma kuna da girman kai, kuna da barna, mai hankali kada wannan ya haramta mu gidan lahira. Kuma Alkur'ani yana wa'azantar da duk wanda yake jin wannan, kar ka zama mai barna a doron ƙasa, kar ka zama kuma mai girman kai. Domin shi al'uluwan girman kai ɗin nan za mu ji kan cewa su ba ta Fir'auna, su ba ce kuma ta shi Ƙarun. A karatunmu na kusa-kusa mun ji yadda ko wanda ce da ku menene girman kai ne. Girman kai a shari'a wanda manzon Allah ya fassara mana shine sufofi guda biyu ne: ƙin karɓar gaskiya da ƙin karɓar gyara da ƙin karɓar gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Wannan abubuwa biyu sun haɗu da su suke ba da girman kai. Ka san ba wasu kuma mutum ne mai shiru shiru da girman kai ne da shi. Idan shiru shirinsa na wulaƙanta mutane ba su isa ba, to su ba ta girman kai. Kuma ba za a iya faɗa mutum wata gaskiya ba ya gane gaskiya ce ya karɓa, sai da in ya karɓa kamar ya yi ƙasa, ba zai karɓa ba. Kaga Ƙaruna a nan ta yaya su mace da wannan sufa? Mutanen ka mun ji irin da sai suka wajen guda biyar, amma ƙarshe me yake da su? Kaga abin da aka kace kala inna ma utituhu ala ilmin indi, haka ya mai musu da wannan magana, ma'ana ba zai karɓa ba. Sannan bayan wannan kuma fa kharaja ala qaumihi fi zinati, ya karɓa gyara, ba zai karɓi gaskiya ba, domin shi yana ganin ya fi ƙarfin a gaya ma gaskiya. Kuma sannan zo yana wulaƙanta mutane, har ya fito a cikin ƙawa yana homa kan kuwa babu wanda ya isa. Shi da Allah ke cewa tilka darul akhirah. Haka nan ka ɗauko Fir'auna, ji girman kan da ya yi. Fir'auna ya san Annabi Musa akan gaskiya yake, shi yasa da ya zo halaka ya nufin ya tuba ga Allah. Kaga da bai gane ba, kaga ai bai da su ce zai tuba ba. Bai sa ne zai tuba, ya san Annabi Musa gaskiya yake. Shi ta Allah ke cewa jahadu biha wa sayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun musanta, sun yi jayayya da ayoyin da muka aiko da nan Musa, amma kuma zuciyarsu ta sakankance, ta yi da gaskiya ne, amma suka ƙi zulman wa uluwa, dan zalunci da kuma girman kai. To shi ne Allah ke cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lil muttaqin. Kyakkyawan ƙarshe yana ya tabbata ga masu kiyaye dokokin Allah. Allah sai ya mai cikin su. Kyakkyawan ƙarshe ya tabbata. Wancan hadisi na faɗa na girman kai, na ce su bi annabi ya faɗa. Hadisi ne wanda Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi, wani mazala yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin. Ba wanda ya shiga aljanna matuƙar zuciyarsa akwai ko da ƙwayar komayya ce ta girman kai.
Sai wani sai ƙara rajul, sai wani mutum ya ce inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'aluhu hasanatan. Shi Rasulullah, ya za a shi mutum fa yana so tufafin sai kasance mai kyau, kuma takalminsa ma ya kasance mai kyau. Shi yana kamar kwalliya, kamar girman kai ne. Sha an ce a sha inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ai Allah mai kyau ne kuma Allah yana son kyau. Shi ce al-kibru, abin da ake nufi da girman kai, batrul haqqi, shine in kin gaskiya, in gije gaskiya, in karɓar gaskiya, wa ghamtin nasi, da wulaƙanta mutane. Wannan su ne girman kai. Wannan ma dama Allah ya ce al-kibru ridai, ya ce girman kai mayafi na ne, ma'ana nawa ne. Wannan kamar tashbihi ne da cewa abu ne wanda ni na cancanci na yi shi. Faman naza'ani fihi, wanda ya nemi ya mun kutse a cikinsa, sai ya shiga cikin wannan mayafin. Allah ce qasamtu, Allah ya zan karya shi. Allah ya kiyaye shi. Sai ce man ja'a bil hasanati, wanda ya zo da aiki kyakkyawa daga cikin ayyuka na alheri, ayyuka kyakkyawa, mutum ya zo alkiyama, wancan gidan darul akhirah da aka ambata ɗin can, wancan gida, to wanda ya je wancan gida, ya je lahira da wani aiki kyakkyawa da ya yi daga cikin ayyukan da shari'a ta yi umarni a yi shi, to falahu khairun minha, yana da sakamakon fiye da abin da ya aikata. Ma'ana za a ruɓanya masa wannan hasana. In yi ɗaya, to ba ɗaya za a bashi ba, za a bashi 10. Eh, tashin farko kenan. Sannan ana bayan an bashi 10, ana kuma ninka wani zuwa 700. Sannan ana kuma ninkawa zuwa babu iyaka, gwargwadon ikhlasinka da yadda ayyukanka na alheri yake yin naso ga al'umma. To haka za a ta rubanya maka, a shi ne falahu khairun minha. So shi Allah karimi ne. Kaza shi ne karimi ko kai ka kawo kaɗan ya baka mai yawa. Shi yasa yana daga cikin sunan Ubangiji Alkarim. Eh, Allah yana da karamci. Eh, to karamcin Ubangiji ga yanda yake. In kai mai kyau, to maimakon a baka ɗaya, a sai a baka fiye da wanda kai. Amma kuma saɓanin man ja'a bis sayyi'ati, wanda kuma ya zo lahira da mummunan aiki, to fala yujzal ladina amilu sayyi'ati, ba za a saka waɗanda suka aikata mummunan aiki ba illa ma kanu ya'malun, face abin da ya kasance sun aikata ne. Mana iyaka abin da ka aikata ne shi za ka gani, ba za a ninninka maka ba. Amma ita hasana ana me? Ana ninninka ta. Sai Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, haƙiƙa wanda ya sauka maka da alqur'ani ya rasulullah. Wa sauka masa da alqur'ani? Allah. To haƙiƙa wanda ya sauka maka da alqur'ani, laraduka ila ma'ad, lalle mai dawo da kai ne zuwa makomarka, ita ce garin Makka. Ita wannan aya an ce lokaci ta sauka ne lokacin da manzon Allah yake fitowa daga Madina, yake fitowa daga Makka, lokacin da mushrikai suka ce aje duk yanda a gan shi aje a kashe shi. To lokacin da Allah ce je ya hijira, ya je ɗauko sahibinsa, abokinsa Abubakar As-Siddiq, suka fita daga Makka. To ya zo Juhfa sai kalli Makka, saboda yana matuƙar son Makka, saboda akwai ɗabi'a ta mutum yana son gun da ya taso ya saba da wajen. Da nan ya saba shekara wajen 50 yana zaune a gari, a ce ya tashi tafi wani gari ga wannan. Sannan abu na biyu, ga kuma ya san girmanta a wajen Allah. Ya san ɗakin nan babu wani ɗaki mai girma a wajen Allah kamar wannan. Ya san ɗaki ne da annabawan Allah suka zo suka yi aikin hajji a wajen. Ya riga ya san girman wannan buƙa ɗin. Ya san wuri ne gashi wanda Jibril yake zuwa, wanda to yau an ce zai bar wannan garin. To wannan sai dinga begen wannan gari. Kuma dama Waraqatu ibn Nawfal ya faɗa masa, ya ce za a fitar da kai a wannan gari. Kuma dama shi ma ya yi mafarki cewa ya tafi gari mai yawan dabinai, shine garin Madina. To da ya zo Juhfa ya tsaya, sai ya kalle ta, har yake cewa wato Mafi son guri a wajena, da ba dan mutane ke sun fita ne ba maka, da ban fita daga cikin ki ba. To shine Allah ya ce, Allah ya ce innal ladhi farada alayka alqur'ana, ubangijin da ya sauka maka da alqur'ani, in dai qur'ani gaskiya ne to zaka dawo maka. In dai qur'ani daga wajen Allah yake to zaka dawo maka. Ya dawo bai dawo ba? Me alaƙar wannan bayani da aka yi manzon Allah da kissar Annabi Musa? Annabi Musa ya je ina? Ya je Madina. Da ya dawo ko bai dawo ba? Ya dawo. Da ya dawo, Fir'auna ya kwana lafiya? To su wannan kuma su kwana lafiya. To shine munasaba. In ba gane wancan karatun na Madina ba, to ka gano wannan karatun. Kuma an saukar da wannan ayan ne yaushe? A Makka. Ma'ana yadda kuka ji wancan kissar Annabi Musa, an ce a nemo shi a kashe shi, ya gudu. To kuma ya dawo garin. To shi manzo Allah, kun ce a nemo shi a kashe shi, shi ma zai dawo. Ya dawo ko bai dawo ba? To mu ya dawo kenan. Innal ladhi farada alayka alquran. Wannan aya a wasu abubuwa. Na farko dai, me kalmar farada? Wajaba. Yawwa. Ko kuma wajaba, ko kuma rabo, ko nasiba mafruḍa, ko farada ya wajabta, ko farada ma'ana ya kaddara, ko ya kaddara rabo. Shi ne ake cewa ilimin fara'id ko. To haka aka ce innal ladhi farada alayka alquran. To amma me yasa maka fasara da saukarwa? Akwai wani abu a ilimin harshe, ilimin larabci, ake cewa at-tadmin. Ma'ana kalma ce ga ma'anarta, amma sai ta kunso wata magana, sai ta kunso wata ma'ana bayan ma'anar take bayarwa a farko. Ma'ana farada shine ya wajabta maka alqur'ani. Farada ya baka rabo na alqur'ani. Dai haka ne. To bayan ta ɗauke maganar rabo, ta ɗauke maganar wajabtawa, sai kuma ta kunso wani bayani, shine saukarwa. Ta ya ake gane irin wannan cewa wannan kalmar kaza take nufi, amma tana kan ma'anarta, amma ta kunso wata ma'ana? Ya ake gane wannan? Fi'ilin da ya ta'addi zuwa gare shi. Nan farada sai ya ta'addi da ala. Farada ala ita ba da ma'ana anzala. Ma'ana to farada a nan ta kunso ma'anar anzala, ta kunso ma'anar saukarwa. Wannan yana da ana to shi alqur'ani da yake da manyan da ina da irin wannan, ya fi kowane harshe a tagumi. Ma'ana kalma ce take kunso wasu bayanai. In an yi farada aikin qur'ana, wanda ya wajabta maka alqur'ani, wanda ya baka rabon alqur'ani, wanda ya saukan maka da alqur'ani. To sai a fasara kalmar ya saukan maka, saboda ta ɗauko kalmar ala, tare da cewa a cikin ya saukan maka din ma'anarta da ta wajabta maka tana ciki, ya baka rabon alqur'ani yana ciki. A tagumi kenan. To in ka zo fasara ko sai dai ka ce wanda ya sauka maka da alqur'ani. Ko kuma kana so ka bayani a gane, sai ka ce wanda ya wajabta maka alqur'ani, ya baka alqur'ani, ya sauka maka da alqur'ani. Ila ma'ad, ila ma'ad, zai dawo da kai ila ma zuwa makoma. Nan malamai sun bada ma'ana guda biyu. Zai dawo da kai zuwa makoma shine garin Makka, kamar yadda muka fassara. Wasu malamai sun fassara da raduka ila ma'ad, zai komar da kai zuwa makoma kai, ita ce gidan aljanna. Ita ce gidan lahira, domin ana kira lahira ma al-ma'ad, makoma. Ina da cikin sunayen lahira al-ma'ad, makoma. To wanda su kuma alƙur'ani zai mai da kai zuwa makoma, ita ce lahira. Gidan lahira kuma shine gidan aljanna. Ma'ana nan kamar alƙawari ne da manzon Allah cewa ai kaka damu da wannan, kai da kai zaka samu gidan lahira, gidan lahira zaka samu. Ila ma'ad. To kowanne ma'ana tana iya ɗauka. Qul, ka ce, rabbi, Ubangiji na, a'lamu man ja'a bil huda, shine mafi sanin wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dhalalin mubin, kuma shine mafi sanin wanda yake kan bata mabayyane. Wannan kamar lokacin da suke cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kan bata, ya kauce wa hanya. Sai su faɗa musu, ai Allah shine ya san wane ne yake kan daidai, waye baya kan daidai. Ni tsakanin ni da ku, Allah ya san waye yake kyautatawa, wa yake munanawa, kuma Allah zai wa kowa sa kai akan aikinsa. Wannan kamar Wani abu ne na da'awa, mai kira ga addinin Allah wani lokacin yana tafiya akan irin wannan usulubi. Lokacin da yake tattaunawa da wanda suke saɓani, ina yi faɗa kan cewa to ko ni ko kai, akwai wanda ya gane, akwai wanda bai gane ba. Shine kamar la'alli aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. An ce da manzo Allah ka ce la'alli aw iyyakum, ni ko ku, la'ala hudan, akwai wanda yake kan shari'a, wa man huwa fi dhalalin mubin, akwai kuma wanda yake kan bata mabayyani. Da ni da ku, akwai wanda yake kan daidai, akwai wanda baya kan daidai. To kaga wannan kamar kana sauko da abokin jayayya ka ne zuwa ƙasa, cewa kana so ku fahimci juna da shi. Ni da kai, akwai wanda yake kan daidai, akwai wanda baya kan daidai, muna so mu fahimci juna. To kaga in mana ka sauko akan wani matsayi, ka sauko a matsayin kai kake kan daidai, ni kuma zo mu dan tattauna ka gani. To shi ne ke cewa la'al tuna a cikin tattaunawar, waye ya sani? Allah ne ya sani. To shi Allah shi kuma wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu, baka zama ya Rasulullah, bai kasance kana tsammanin za a saukan maka da littafi ba. Mana baka kasance kana tsammanin Allah zai maka wahayi a matsayin manzo na Ubangiji ba. Da baka tsammanin wannan, baka tsammanin wannan, illa rahmatan min rabbik. Amma kuma sai dai rahmar Ubangiji ta tabbata gare ka ya Rasulullah. Rahmar Ubangiji, mana me rahmar Allah anan? Manzanci, manzancin Allah, annabta daga Allah ta tabbata gare ka ya Rasulullah, wanda a da sanda ka taso baka tsammanin haka, baka tunanin haka. Kamar yadda shakan ma ita ce ga Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam sanda ya taso a gidan Fir'auna, ya rayuwa, ya gudu, duk baya tsammanin cewa Allah zai zaɓe shi da risalarsa. To haka lamarin Allah yake. Ba kasance ba ya Rasulullah, amma rahmar Allah ce ta sa ka samu wannan. To tunda haka ne, fala takunanna zahiran lil kafirin. Lalle kada kasance mai taimakawa ga kafirai. Kada kasance mai marawa, mai taimako ga kafirai. Ma'ana kar ka taimake su akan batansu, domin duk mutumin da yake kan ba daidai ba, to ba a mara ma baya akan rashin daidai ɗin nan. Duk mutumin da yake kan bata, ba a ɗore mai gindi akan wannan batan. Domin wanda in ka ɗore mutum gindi akan batan da yake kai, to kai ma za ka samu sakamakon wannan ɗin. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Wannan da Allah ce fala takunanna zahira, kai kasance mai mara baya, mai taimakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa shi asalinsa wato ma'asumi ne, ba zai yi hakan ba, amma aka yi fuskantar da zance zuwa gare shi. An masa haka ne a matsayinsa na jagora. Ga saƙo an faɗa maka don kowa daga cikin al'umma ka ya ji. Ga saƙo an gaya maka don kowa daga cikin al'umma ka ya ji. Ko da abun ba zai kasance gare ka ba, to amma dai za a faɗa maka don al'umma su yi koyi da kai. Kamar yadda aka umarce shi da cewa ya girmama iyayensa. Idan iyayensa sun girma, sun zama tsofaffi, ko ɗaya ya zama tsoho, to kada ya ce fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma. Duk wa ke faɗawa manzon Allah a san da ake faɗa masa ba uwar ba uba. Amma ake bashi mai umarni. Kada ka ga umarni ake bashi don wani sa ya ji. To shine irin wannan umarni. Wala takunanna zahiran lil kafirin, kai kasance mai taimakawa kafirai. Sai ya ce wala yasuddannaka an ayatillah, kada kuma su kare ka ga barin ayoyin Allah. Ba'da iz unzilat ilayk, bayan kuma ba'da iz unzilat, bayan ayoyin sun sauka zuwa gare ka. Nan ma akwai ma'ana guda biyu da yake kusa a cikin ayar. Na farko, wala yasuddannaka, kar su kare ka, su hana ka bin ayoyin Allah bayan kuma an saukan maka. Ga ayoyin Allah an saukan maka, amma su hana ka bin ayoyin Allah, kar ka yadda. To wannan kira ne gare mu, kada mu yadda wani abu na rayuwar duniya ya hana bin ayoyin Allah bayan Allah ya saukar da mu amfani da ita. Ma'ana ta biyu, wala yasuddannaka, kar su kare ka an ayatillah, wajen hana, kar su hana ka isar da saƙon Allah.
Ma'ana domin katangewa, ma'ana ka isar, ma'ana ko da kai za ka yi aiki da ita, to kuma ashe ba za ka isar ba, kasi maka ba bayan an saukan maka, kasu hana ka, lalle ka isar. Saboda me yake nuna wannan? Saboda ya ce walau ila rabbika, kai kira zuwa Ubangijinka, kai kirawo mutane zuwa kaɗaita Allah da bauta masa. Wala takunanna minal mushrikina, lalle kada kasance daga cikin mushrikai waɗanda suke sarrafa ibada ga wani Allah. Shi ma wannan umarnin da aka yi manzon Allah irin wancan umarnin ne, umarni ne gare shi don dukkanin al'umma su ji, ko da ana ganin hakan ba zai yiwu ga wajensa ba. Sai ce, wala tad'u ma Allah, shi ma haka ne, wala tad'u ma Allah ilahan akhar, ai wala tad'u ilahan akhar, kada ka bautawa wani abun bauta daban ma Allah, tare da Allah. Kada ka bauta wani abun bauta bayan Allah, kaka yi haka. La ilaha illa hu, domin babu abun bauta da gaskiya sai shi. Duk wannan abin da ake tauhidin nan sakamako ne, ana taƙaice maka abin da ake so ka koya a kisar Annabi Musa da Fir'auna. Duka ka koyi wannan darasi. Abin da koya a kisar da wasu mutanen Makka. Duk wannan darasin ake so ka tabbatar. Can an maka tarihi, nan kuma ana zo gundarin magana kawai ake faɗa maka. La ilaha illa hu. Kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu da ka sani, me yasa aka saka bauta wa kowa? To duk ma wani da amma da bauta wa sai wata an ce babu shi. Fir'auna da shi Allah ne, wani Kibɗawa suke bauta masa, ina Fir'auna a lokacin? Ba Fir'auna yanzu. To bayan an maka tauhidi, ka kira, kada ka bauta wa nan Allah. Ba an bauta da gaskiya sai Allah, ko ba an bauta da gaskiya sai Allah shi kadai. Ai kullu shay'in halik. Komai da ka sani ko sai ya kare, sai ya halaka, sai ya zo babu shi. Hatta sama da ƙasa da duk sai babu ita. Komai sai ya zo ya kare, babu shi, illa wajha, shi zatin Allah. Hatta mala'iku sai wata an ce babu su. Mala'iku babu su. To wannan ma ya bauta mala'iku sai wata an zo an ce abin da ke bauta wa babu. Wanda yake bauta wa annabawa sai an zo an ce ba sa nan. Wanda yake bauta wa rana da wata sai an zo an ce ba sa nan. To dan me zaka bauta wa wani Allah ba Allah ba? Dan me zaka ɗauko abin da Allah ne ya isa a bashi ka ba wani Allah? Bayan kuma kullu shay'in halikun illa wajha. Komai sai a ce da zatinsa. An ce wajhahu ma'ana fuska kenan, amma zati yake ne fuska. Domin dama an ce wannan yana cikin majaz, itlaqul da ake cewa majazi na a ka'ida ta zance shine a wannan itlaqul juz'i wa yuradu bihi al-kull. Wato a saki suna ga wani yankin abu, ana nufin dukkaninsa. Za ka ga Alqur'ani Allah yana kiran sallah tasbihi, yana kiran sallah ruku'i, yana kiran sallah as-sujud, warka'u ma'ar raki'ina, ma'ana sallu ma'al musallina. Ai kirawo ruku da wannan. Wannan baya daga cikin wato tawili, canja abu zuwa yadda yake. A wannan a haka ka'idar yaren yake. Kaza mutum ya ce, ai ko fuskar sa ban gani ba. Ma'ana, saboda me? Domin an san cewa, domin ita fuska ita ce kamar jigo ga zati. To sai ce kullu shay'in halikun, kowane mai halaka ne, illa wajha, sai zatin Allah. Wala ka kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Lahul hukm, kuma zartar da hukunci yana gare shi. To tunda shine yake zartar da hukunci, lalle kada a bauta wani ba shi ba. Wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za a dawo. To lalle kada a bauta wani ba shi ba, domin waninsa ba za a koma zuwa gare shi ba, waninsa ba shi da hukunci zartacce, waninsa kuma sai wataran baya. Subhanakallah wa bihamdika. Na'am. Wa ma ba kasance kana tsammanin an yulqa ilai, a saukan maka, shine ai saukan maka da Alqur'ani. Yulqa, a saukan maka da Alqur'ani. Yulqa ilayka alkitab.